A dalilin wannan shine tambayar da aka mun a kasuwar Sabon Gari dangane da harkar ciniki, wadda na ce ba zan ba su ansa ba bisa kuskure. Sun yi tambaya ne akan suna sai da dabbobi, suna sai da irin su bareyi, su damusa, su zakoki da sauran irinsu. To mutum yakan siya ya ce a ajiye masa, kuma ya kawo kuɗin abinci ya bayar. Bayan kwana ɗaya ko biyu duk dabbobin sai su mutu. To me hukuncinsa? Ya ce musu na karanta wannan sama da shekara 40, kuma ba gurin na sake yiwu kan na je na faɗi kuskure. Fisa na ce su saurare ni zan ba su amsa. To ansa ce wannan. Idan aka yi ciniki, cinikin fasidi, wato ɓataccen ciniki ko ɓataccen iri biyu, akwai wanda aka yi ittifaƙi a kan ɓacinsa, akwai wanda aka yi saɓani. To dukkaninsu in ya afku, to idan aka ƙulla cinikin in ya afku, kafin mai saye ya karɓa, duk abin da ya afku na asara tana wuyan wanda ya sayar. Amma idan ciniki ingantacce ne, daga zangar ƙulla shi, mai sayan ya biya kuɗin ko bai biya ba, to idan wata musifa ta faɗa wa abin, ta mai sayan ce. Kamar raƙumi, kamar saniya, kamar doki, kamar jaki, kamar tinkiya, kamar akuya, kamar gida, kamar tufafi. In aka riga aka siya, ko an biya kuɗi ko ba a biya ba, gida sai ya ƙone, to na mai saye ne, ko bai biya ba sai ya biya. In dabba ce ta mutu, shi ma yana wuyan wanda ya siya, sai ya biya, musifa ce ta faɗa masa. Sai dai abin da aka yi haka ɗin, idan auna shi ake da mudu, ko kuma auna shi ake da nauyi, ko kuma ana ƙirga shi kamar saiwar doya, kamar katan-katan. To idan wanda ya siya bai karɓa ba, in dai bai karɓa ba, to duk abin da ya afku na asara to na mai sayarwa ne.